On Qibla FM, suna na Fuad Umar. Kamar yadda kuka ga mun rubuta, zagin matan Annabi ba aikin lada ba ne. Wannan duniya kowa ya sani, banda wasu kidayayyu, wasu mutane kidayayyu da suka ce wai aikin lada ne. Suka ce shi kuma abin da suke yi wai Shi'a suke yi. To wannan ko ɓangaren Shi'an, wato ana gudunsu, wasu wai ba su tare da su. To in ya zo wurin wannan magana, wasu na cewa kaman taƙiyya ne, wasu ba taƙiyya ba ne. Wannan ni ban yin judge. Amma bottom line, waɗanda suke muna nama matan manzan Allah, wato da aka san wani elementin nan, dukkansu suna magana, cikin maganarsu kana fahimta kamar mutane hagu-hagu ne, ba su da respect for Rasulullah. Domin kana girmama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba kan da za yi yi maka easy, comfortable ka zage matan shi kowanne cikinsu, kuma ka feel kamar daidai ne. Yanzu test number one, mutum ne ka shigo gida, shi ka zo ka tadda Saida Aisha da kuma Saida Hafsa, su guda biyun ga, shi su guda biyun ga ne wannan elementin da suka ce su suna Shi'a suke zagin su sosai, su guda biyun ga. To mu ɗauke shi, ka buga ka kwankwasa ƙofar Rasulullah, shi baka izini ya ce ka shigo. Da ka shigo cikin gidan, shi ka tadda Rasulullah da matan shi Saida Aisha ko Saida Hafsa. Kai da kake zagin Saida Aisha yau, shin gaban Rasulullah gashi Saida Aisha zaune, gashi zaune, shi ka shigo gidan shi, za ka karansi da Allah Azza wa Jal kamar gaban Rasulullah za ka zage kaya ka zage Saida Aisha ka sine mata, ko Saida Hafsa ka zage ta ka sine mata gaban Rasulullah? Ka zo ka kwankwasa ƙofa, ya ce ka shigo, shi ka shigo, ka zo ka tar da shi da su. Za ka zage matan shi haka nan gaban shi, ka rantse da Allah kamar za ka yi? To in dai ba za ka yi ba, to kenan ko bayan Rasulullah ma haka kuma bai dace ba ka yi mummunan magana game da matan shi ba. Abin da ba ka yi gaban shi, to ka san bai dace ba kenan, to bayan shi ma ba ka yi. Shi yasa an ka zo wurin a sahabban Rasulullah, an ka duduba cikin tarihi da kuma wanda suke wannan research, ba ka samu sahabi ɗaya da aka samo shi ya fito yana cin mutuncin matan manzo Allah. Na taba cewa kawo ko da ɗaya ne, ko ɗaya babu shi sam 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 sam. Kowane irin saɓani ne da ya shiga tsakanin wani sahabi da wasu, ba su shiga wannan gona ba. To yanzu kai da kake da wannan mindset, ku mutanen zamanin mun ga elementin kidayayyu, ku da wannan sahaban nan, waye san addini? Su duk abin da mutum zaka zo ka laɓe ka ɓoye ka ce saboda shi ne zaka disrespect matan manzon Allah, kai kaji ne wa an rawaito su sun shaida sun kalli ido da ido. Shi kai ka zo da wani kishin karya, ai wani kaza, wance kaza, wance kaza. To kaga wani she ya zo da sunan Sayyidina Ali, ya zo zai doki ya justify zagi da renin da zai yi ma Saida Aisha ko Saida Hafsa. To she kai mishi tambaya kamar da nake tambayan su, ka kawo lokaci ɗaya, wani lokaci ɗaya da Sayyidina Ali ya buɗe bakin shi ya ci mata mutunci, ya zage ta. She suka ci wannan babu. To kenan kai kafi Sayyidina Ali son kanshi kenan, in ka ce kana zagin Saida Aisha domin kana kaunan Sayyidina Ali, kai kafi Sayyidina Ali son kanshi kanshi. Wannan kuma hauka ne. Bai yiwuwa ka fi Sayyidina Ali son kanshi, bai yiwuwa kuma ka fi Saida Fatima son kanta, bai yiwuwa ka fi sauran matan manzo Allah nan kuma duka son kansu da sabon nan son kansu, bai yin possible. Shi yasa baka ka ɓoye Bayan Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Osman, Saidina Ali da sauran sahabban nan, baka ka ɓoye bayan su da kishi ka ce za ka nuna musu ƙauna, shi yasa za ka so ka ci mutuncin cikin matan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bai shiga, bai make sense. Jiya nan kan Cable FM akwai wani bawan Allah da ya kira, wai ya kira daga Karbala. Ya zo na tambaye shi shin cikin tattaunawa na tambaye shi shin Saida wato Aisha adila ce, wai ba zai faɗi ba. Ya kiya, bi ma'ana bai consider ta adila. Yana masa manni ni in gwada inda yake wani hujja nake da shi kamar adilan mace ce. Wani hujja nake da shi? Sai ya manta da kanshi. Shi guda gudan yana cewa kaman ya yarda dai uwar muminai ne, amma dai bai yarda kamar adila mace ba ce. Da na zo na tambaye shi, ka yarda kuma Saida Aisha tana cikin matan aljanna? Wai bai da tabbas ba kamar aljannan ma ta shiga, wai bai da wannan tabbas. Na ce subhanallah. Kenan wani maganan da ake cewa kaman wasu na mata kallo wuri wannan kallo cikin ɓangaren shi'an nan, shi wannan dawa yana cikin wannan element nau, domin aljanna ma yana shakkan ta shiga. Da na tambaye shi kamar ni na ce kamar insha Allah a bauyan nan wato matar Rasulullah matan shi ne cikin aljanna, za ta kasance cikin aljanna. Shi ce wai ni ban da hujjan ce Saida Aisha ta shiga aljanna. Ni kuwa ke da hujja wo, Kibla FM mu muke da hujja. Hujjan nan da ke ciki na farko, na tambaye shi shin aljannan su wa aka yi za su shiga, muminai ne ko mutanen banza? Shi ce muminai su za su shiga aljanna. To kai kuma ka ce min ka da kamar Saida Aisha uwar muminai ne, amma ita dai kowane mumini uwar shi ne. Waye ba ta wannan matsayin? Musulunci. Allah azza wa jal shi ya ba ta wannan matsayin nan. Ba wani matsayi ne da yake wani kasuwanci ne ba no, a'a, Ubangiji ya ba matan manzo Allah nan duka wannan matsayi, daga kan Saida Khadija, Saida Sauda, Saida Aisha, Saida Hafsa, Zainab, Saida Hind, Saida Zainab kuma Saida wato Ramla, Saida Safiya, Saida Maimuna, wato ga sunan Saida Mariyatul Qibtiyya, ita da kuma Saida Rehana, a wannan auren su a wurin nan ne ake yanka sunan suna da wani position daban da sauran nan su guda biyun nan. Amma dukkan ga duka suna deserve respect. Wannan manzan Allah ya aure su, uwayen muminai ne su guda biyun nan. Akwai debate kan position su, amma duk wanda manzan Allah ya aure ta duka, Qur'ani ya ce uwar muminai ne. Ubangiji kenan sauko da wannan wahi ya ba su wannan stamp nan fawo. Shi ya ba su wannan stamp nan da kin aure manzo Allah kin shiga cikin wannan uwar muminai. Aka ba ta wannan stamp. Kuma aljannan kuma suwa za ta shiga? Muminai. Sai ka ce kamar dukkan mumini duka ummanka ke ga. Ummanka ne Saida Khadija, ummanka ne Saida Aisha, ummanka ne Saida Sauda, ummanka ne Saida Zainab, ummanka ne su Saida Juwariya da su Saida Ramla. To ina hankalinka kuma zai zo kana magana cewa kamar kai baka sani ba ko wasunsu, musamman Saida Aisha ta shiga aljanna, kai baka da tabbas wanda kana shakka kuma baka yadda kamar adila ce ba. Kur'anin guda-gudan kuma ya kara gwada muna adilan mace ce, domin wannan sharrin da aka masai da Aisha, an yi mata sharri. Wasu mutane suna jin daɗi kamar an yi mata sharri cikin Madina, suka ce wuta bi baya bayan manzo Allah ta yi wani abin da bai dace ba da ita da wani mutum. Maganan ya zo Ya bata ma Rasulullah rai, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi komin shi da haƙuri ne, yana jiran abin da Allah zai nuna mishi. Ubangiji ya nuna ma manzo Allah kamar ƙarya ne, sharri ne, matan nan tana zama da kai zaman adalci, ba ta cin amananka ba. Nan mutum yi amfani da kwakwalwanka. Nan amanan manzo Allah ka ce ta ci, aka yada. Ubangiji ya ce a'a, adila ce ta, ba ta ci amananka ba. Wanda ba adili ba yana cin amanan mutum, amma adilan mace ba ta cin amanan mai shi. Nan she wasu suka yada shari wai sai da Aisha ta ci amanan Rasulullah. Ubangiji Allah Azza wa Jal ya ce adila ce, ba ta ci amananka ba. In aka ce ka ci amanan wani aka yada, shi Ubangiji ya zo ce kamar wannan abin ba ka aikata ba, kenan ba ka ci amanan mai shi ba. Wanda bai ci amanan mijin ba ya hikar mai shi. Adila ne, ta yi adalci, ta riƙe amanan aurenta. Nan Ƙur'ani kenan. Da kai kuma ka kawo wani ayan da zai gwada kaman ba ta yi wani abu haka nan ba. Ka kawo ayan da zai gwada kaman ba adila ce ba ne, amma ni na gwada maka nan dai karara wannan abin da Allah ya wanke ta yi nuna kaman ba ta yi ba, kariya ne, ba ta ci wannan amana ba. Ta riƙe amanar Rasulullah, ta yi mishi adalci. Inda ta aikata ne da ba ta yi adalci ba, amma ta yi mishi adalci. Ubangiji ya ce ba ta aikata ba. Daga nan Rasulullah ya zauna da ita aure har ya bar duniya. Amma ba masumiya ba ne, kamar yadda matan shi duka ba masumai ba ne. Shi yasa in wani abu ne kuma za ka zo ka ce kamar kai za ka zo ka pinpoint wasu mistakes in matan Rasulullah. To kai da kake na zamanin ga, matanka da ke gidan gaho, matanka da ke gidan ganga, in za zuwa kikki da yana ta, ai abin ya yi wadiyo, ba hada ta da matan manzo Allah. Amma kai ba za ka yarda ce matanka ba mutumiyan kirki ba ne, kana jin haushi, ba ka yarda ma da wani ya ce, amma kai ka masa ka zo ar ƙofar Rasulullah. Ta sa waɗanda suke da irin wannan mindset na gaskiya magana na rashin kunya ne, simple rashin kunya ne. Matan manzala sallallahu alaihi sun cancance respect, sun cancance respect, shi ne kawai. Suna na Fuad Umar, Kibla FM, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.